سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suraju Muhammad, ni ne ma'ajin wannan jam'iyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ambassador Haruna Adamu Tsafe, shugaban wannan jam'iyya ta PRP reshen jihar Zamfara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hilaluddin Yakubu Bakura, ni ne sakatare na wannan jam'iyyar ta PRP.
Assalamu alaikum. Sunana Rufa'i Musa, ni ne organizing secretary na jam'iyyar PRP.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abubakar Isa Moriki, ne mataimakin ciyaman na wannan tafiya ta PRP a jihar Zamfara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ne Mustapha Abdulrahman, sakataren kuɗi na wannan jam'iyyar ta PRP reshen jihar Zamfara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Lawal Haruna, ni ne mataimakin sakataren kuɗi na wannan jam'iyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf Yahaya Musa, ni ne shugaban samari na wannan jam'iyya.
Hussaini Bello Gusau, mataimakin magatakarda.
Abdulrahman, legal advisor.
Da wannan zai amfani da wannan dama in gabatar da abun magana ga mai girma shugaban jam'iyyar PRP na jihar Zamfara domin ya gabatar da takaitaccen jawabinsa a daidai wannan lokaci.
Makasudin wannan tahiya tamu, mun zo ne a ƙarshen mu sadar da saƙo ko kuma mu gabatar da ƙudurora na ita wannan jam'iyya ta PRP. Kafin yanzu mutanen jihar Zamfara wasu sai dai su ji PRP a labaru a shekarun da suka shuɗe. To yanzu lokaci ya yi da muka fahimci cewa wannan tarihi nata na ƙoƙarin shuɗewa, muka ga cewa ya kamata mu assasa ta. Allah ya ba mu iko muka zama zaɓaɓɓu, shine muke bi gida-gida, lungu da saƙo domin mu gabatar, mu fargar da mutane da cewa lokaci ya yi da dama da Allah ya ba su yake ya kamata su zo su shiga a dama da su domin mu samu nasarar da ya kamata mu samu a zaɓe da ke nan gaba.
Jawabi mai cike da hikimomi da kuma bayanai wanda ya kamata magoya baya da masu yi ma Honorable Zaidu fatan alkhairi ya kamata su fahimta cewar jam'iyyar PRP ce ta taso da kanta ta kawo muku ziyara domin ta zawarcin ku, ku shigo a yi wannan gwagwarmaya tare da ku. Mun tsinci cewar su ma ashe a darace ta ci gida, duka damuwar mu dai talakan, so da mu da shi Allah ya haɗa hankulan mu a wurin neman mu talaka 'yancinsa. Da wannan zan gayyaci mai girma Honorable Zaid Khamis domin ya gabatar da jawabinsa.
Na wannan tafiya ta PRP, duk da dai muna jin PRP, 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 gaskiya ban taɓa ganin shugabannin ta ba ko wasu abubuwa. Duk da yawancin jam'iyyoyi suna ziyartar mu akan zawarcin mu, amma ba mu aminta ba. Sakamakon mu ba kuɗi ko wani abu yake jan mu ba, a'a, hankalinmu ya za a yi talaka da matasa kowa ya san 'yancin kanshi. Gaskiya wannan ziyara da aka kawo mana mun ji daɗi, mun yaba, kuma insha Allahu za mu wayar da irin talakawanmu da sauran matasa akan wannan jam'iyya. Insha Allahu za ku same mu 100% bi iznillahi ta'ala. Allah ya saka da alkhairi.
Your Excellency, wannan tawaga yau ta kawo ma ziyara ne domin girmamawa tare da gabatar da takardu na shaida cin zaɓe ga shugabannin jam'iyya domin ka hannunta su gare su a matsayinka na uba jigo a cikin wannan jam'iyya ta PRP a jihar Zamfara. A kafin ci gaba da duk abin da ya kamata, zan mai da abin magana ga mai girma shugaban jam'iyyar PRP na jihar Zamfara domin ya gabatar da takaitaccen jawabinsa a daidai wannan lokacin insha
Ina ma Allah godiya ya ba mu ikon halartar wannan taro, kuma ya ba mu ikon zuwa wannan wuri domin mu samar da ci gaba da muradun wannan tahiya ta ta PRP. Sanin kowa ne, tun kafin a yi Congress, Allah cikin iyawarshi ya kaddari cewa Excellency Alhaji Mahmuda Bangaje mutum ne Da yake taimaka ma wannan ƙungiya, wannan jam'iyya tun kafin wannan lokaci. Mun yi la'akari da abubuwa da dama, ganin yadda party yake tun kafin a congress, waɗanda suka riƙa shi, waɗanda ke hulɗayya da shi, ba su iya taimaka ma fatin ba, ya kai level na party na jam'iyya da wasu jam'iyyu suke a jihar Zamfara. Dama ce wasu da ba a ba su ba, kuma bayan Allah ya kaddari mun samu nasara, na fahimci cewa shi His Excellency mutum ne mai son ci gaba, kuma la'akari da commitment da ya bayar lokacin da muka yi wannan congress din da bayan ma mai congress din, da yawan kiraye-kirayen waya, ba da tashi shawara nan da can, saboda dai kawai a ga an ciyar da shi wannan party gaba. Muka ga ya dace, bayan can mun tattaunawa mai tsawo, muka ga ya dace shi ma ya shiga cikin sahun wanda ya kamata mu ziyarta domin neman shawarwari da addu'a da tabarraki da ya shige mana gaba a duk inda muka sa kanmu. Da wannan nake amfani da yawon duka wanda ke ƙarƙashin wannan jam'iyya, muke nuna godiyarmu da jin daɗi da irin kulawa da ka bamu tun kafin a yi congress har bayan a yi congress. Ba duka za a samu wanda za su iya wannan ba. Wasu suna ganin in suka ba da tasu gudunmawa kamar ba abun za su samu. Shi bai wannan la'akari ba. Shi ya yi a matsayin shi na ɗan jam'iyya, kuma ya yi a matsayin shi na wanda yake iya hangen nesa bisa ga inda muke ƙoƙarin mu aza Zamfara State a turbar tsira da salama da ceton talaka.
Sunana Alhaji Sakatare, na yi farin ciki ƙwarai, kuma ina mai alfahari, ko in ce muna masu alfahari samun Alhaji Mamuda Bangaje a cikin wannan jam'iyya ta PRP. Bisa wannan ne, matsayina na sakataren tsare-tsare, muka tsaye muka dage damtse cewa mu zaƙulo wani babba wanda zai hannunta mana takardar shaida, ko in ce certificate ta shaida cewa lallai an yi zaɓe a jihar Zamfara, kuma EXCO na jihar Zamfara su samu wani jigo wanda zai hannunta mana certificate ɗin don muhimmancin ta da kuma shawarwari da za a ba mu bayan an hannunta mu. Bisa wannan ina farin ciki da ganin yau ga mu gaban Alhaji Mamuda Bangaje matsayin zai hannunta mana wannan takardu na kama aiki, ko in ce shaida na mun ci wannan zaɓe kuma halattacce insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tabbata domin kasancewar lokaci, kuma akwai wurare da yawa waɗanda suna jiran mu wanda ɗan zagayen zagayen. Muna godiya da ƙoƙarin da aka yi da mu tun daga ranar da aka shirya da congress har ranar da aka yi zaɓen nan, har kawo muna sanar da duk ƙoƙarin da Alhaji Mahmud ke bamu.
Kamar yadda tsari ya tanada, lokacin da aka yi zaɓe, mutum 12 suka samu shiga wannan zaɓe. Mutum huɗu bayan an yi zaɓe aka cika wannan gurabu. So waɗanda ke nan mutum huɗu ɗin nan ba a riga aka rubuta certificate, saboda certificate ɗin tun da aka yi zaɓe aka cika. So za mu kikkira daga na ƙasa da Yusuf Yahaya Musa a matsayin youth leader. Sai ya sa da kai kamar shi. Mutum na gaba shine Yushau Abdulrahman a matsayin legal advisor. Mutum na gaba shine Lawali Haruna a matsayin assistant financial secretary. Mutum Mujtafa Abdulrahman a matsayin financial secretary. Mutum na gaba shine Suraju Muhammad a matsayin treasurer, ma'aji na kuɗi.
Mutum na gaba shine Rufa'i Musa a matsayin organizing secretary. Sai Bello Hussein Gusau a matsayin assistant secretary. Sai Hilalu Yakub a matsayin secretary. Sai Abubakar Isa Moriki, Abubakar Isa Moriki a matsayin vice chairman. Then sai Shafa Bello Tanoma a matsayin women leader.
Women leader. Matan za
Allah sa alheri. Ya yi hoto. Eh? Sai naka.
A shiga ta kawo ga jagora kuma ya hannunta ta ga jam'iyyar PRP a zaɓe na 2023 insha Allah, a jajirtaccen matashi kuma ɗan gwagwarmaya, Ambassador Haruna Adamu Tsafe, domin shi ne ya emerging a matsayin shugaban jam'iyyar PRP na jihar Zamfara.
Allah ya sa Allah ya
To ya sai suna da izininka za mu sake gayyata ka domin ka gabatar da jawabin ka.
Kun je nan kuma kun je nan. Allah ya sani kullum ina je, kuma na sani cewa wannan aiki ake na kuma ka saka muku ba na tilasta muku, kuma aiki ne na sarƙar da rayuwa da lokaci bisa ga akarin da ake ciki na al'amuran na wuyar rayuwa. Na wuyar rayuwa shine ya zan yi in ci, ya zan yi in sha, me zan nemo in kawo gida, me zan nemo in kawo gida. Amma kuka ajiye duk waɗannan kasuwancin naku da su aka naku, kuke wannan zagaye na sada zumunci. Wannan ni ya kamata a ce na yi wannan, ko kuma a kwamiti na, ko kuwa a masoya na, ko kuwa a wasu membobi ya kamata mu ɗebo mu je mu wannan aikin. Amma kuka saka buku, kuka saukar da rayuwarku, kuke wannan yawace yawace, kuka yi da kuɗaɗenku da lokacinku da motocinku da komai na kuma kuka sa don ga cewa wannan jam'iyya mai albarka ta samu karbuwa. Gaskiya na yi farin ciki da wannan, kuma ina godiya. Allah saka muku da alheri.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك يا رب العالمين.